Daga nasiha akan fito fa. Daga nasiha akan fito. Illar
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Malam Alƙali Zaria ya bayyana cewa ba a kyauta masa ba, wato 'yan TikTok sun yi masa abin da bai ji daɗi ba, inda suka ɗauki faifan bidiyon da ya yi wa'azi akan fito suka yanke inda ya yi wa'azi, suka ɗauko gurin fiton suka antaya masa waƙar fito. Malamin da ya bayyana cewa 'yan TikTok ba su kyauta masa ba, sakamakon shi yana ƙoƙarin ya hana ne, amma kuma sai daga ƙarshe shi ma suka saka ya ɗana. Wato dama irin wannan abu ya saba faruwa a TikTok, za ka yi wani magana daban, wani zai je shi ya yanke inda ka yi magana mai amfani, ya ɗauko inda ka yi wani magana ya haɗa, ya yi haɗe haɗensa yadda mutane wani shi in bai san ka yi wannan maganan ba zai ce to malam kuma me ya faru kuma ga malam na fito. To lalle wannan abu ya ɓatawa malam rai. To daga nan kuma malamin ya yi alawade da wanda suka yi mai wannan haɗe-haɗe, sannan kuma ya ce za su haɗu a gaban Allah ko ba a duniya ba ko a lahira. Da sauran wasu maganganu da ya yi, lalle malam ransa ya ɓaci, kuma izina gare ku masu haɗe-haɗe sai ku daina saboda malam fa ya ce bai yafi ba. Ga faifan bidiyon ku ga inda malamin ya yi wannan magana, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Daga nasiha akan fito fa. Daga nasiha akan fito. Illar fito. Suka ce akai ma kaji irin shi. Sai gani ina ta fito. Amma za mu haɗu a lahira, Allah zai ware waɗanda suka yi fitan da waɗanda suka sami fitan, duk za mu haɗu a lahira insha Allah. Allah ka tausaya mana.
Barka da dawowa. To bayan ganin wannan faifan bidiyon kuma malamin ya ƙara da cewa akwai wata sabuwar waƙa ma da ta fito a halin yanzu mai suna waƙar taliya. Amma ya ce malamin ba zai kuskura ya yi waƙar gaba ɗaya ba saboda yanzu haka wani zai yanke maganganun da ya yi a baya ya ɗauko inda ya yi waƙar taliyan ya antaya wa waƙar taliya ta hau kai yadda mutane za su ce ai malam yanzu ya koma waƙa. Ga dai faifan bidiyon shi ma sai ku gane wa idonku.
Yanzu wata annoba ce ta zo, wata waƙa wai taliya. Sai ta zo ta sa masa MP3. Shi ba taliya ya siyo ba. Ki zo ki kunna mishi waƙar taliya. Ka ji ko? Ka ji ko? Ka yarda da magana ta ko? Kun san yanzu yan social media masharanta ne. Wata waƙar ma muna ji dole mu haƙura da ita. Dan ƙarshen ta yanzu a je a yanke a ce ni ma na koma waƙar taliya. Ku ji tsoron Allah. Daga nasiha akan fito fa. Daga nasiha akan fito. Illar fito.
To daga nan dai malamin ya karkare da cewa bai ji daɗi ba, sannan kuma duk wanda suka yi masa wannan aika-aika to lalle za su haɗu a gaban Allah. Kana daga nan kuma ya ce mutane su daina irin waɗannan abubuwa saboda su malamai ne suna wa'azi da a daina aikata abin da ake. Amma yanzu su kansu malaman an mayar da su 'yan kwamedi, wato malam zai zo ya yi wa'azi a yanke gun da ya yi abu mai amfani, a ɗauko inda bai yi abu mai amfani ba a haɗa a yi haɗe-haɗe yadda za a sa mutane su yadda cewa malamai yanzu sun koma 'yan kwamedi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mini following domin samun update akai-akai. Na gode.